Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 78. Hakan ba ƙaramin bakanta ran Saira yake ba, ganin duk cikin surukansa ya fi ɗaukan Dina ɗan. Ya fi ɗaukin Dina, haka ma sauran mutanen kowa ji da ita yake, ita ɗin da ba komai ba. Tsaye take gaban mirror tana rolling gyalen peach abaya da ke jikinta. Don kuwa so take yi ta kai wa Jalila da bata gajiya da zuwa duba ta ziyara ita ma yau. Sosai ta yi kyau cikin shigar tata. Wayar ta kawai ta kai ta kawai ta ɗauka tare da kuma fitowa tana sanya wa ɗakin nasu key kafin ta shiga saukowa ƙasa. Bayan da take ta aikace aikace ne ta ce da su, "Ku bar aikin haka nan, zan fita, idan na dawo zan ƙarasa da kaina." Cike da girmamawa suka tattara kayan aikin nasu suka fice. Bin bayan su tai tana rufo ƙofar falon. Wasu bayi ne mata ne da akalla za su kai biyar suka doso ta da wuri, ganin kuma kamar fita take sanyi. Saurin ce musu tai, "Ku je ku huta, bana buƙatar rakiya, ba nisa zan yi ba." Kasancewar part ɗinsu na kallon juna ne ya sanya kawai kwalta ta tsallaka tana shigewa ciki, babu kuma wanda ya yi yunƙurin tsaida ta, sai ma gaisuwar da ta yi ta kwasa har ta isa ga falon ƙasa, wanda kuma yanda komai na part ɗinsu haka ma wannan ɗin yake. Zama ta cikin ɗaga daga ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da falon. Wata kuyanga ce ta ƙaraso inda take tare da faɗin, "Sannu zuwa, ranki ya daɗe gimbiya, da wa kike son a yi miki musallama?" Da uwar gidan, ta ba ta amsa a taƙaice. Dukar da kai ta yi cikin girmamawa kafin ta shige wani lungun cikin falon. Ba a wani jima ba sai ga wata baiwar ta dawo ta ce, ne miki iso zuwa ciki. Miƙewa Dina ta tana mara mata bayan. Jalila ta gani a kicin, da alama dai ma abincin rana take ƙoƙarin haɗawa. Murmushi ta sakarwa Dina ɗin da ke shigowa inda ta maida mata martanin. Kujera Dina ta ja daga cikin kujerun dining ɗin kicin ɗin tana zama kafin kuma wasu bayan su shiga serving ɗinta. Wanko hannu Jalila ta kafin ta zo ta ja kujera kusa da Dina tana zama tare da faɗin, "Ke ce yau a gidanmu?" Murmushi Dina ta kafin ta ce, "I thought ya kamata ni ma yau na shigo, ko ba komai ma zan huta da gori. Gaskiya kam kin wanke kanki," ta faɗa cikin ɗan dariya kafin ta ɗaura da faɗin, "Kin zo a daidai, favorite ɗin mijinki nake ƙoƙarin haɗawa, me zai hana ki koya ke ma ki dinga yi masa?" Murmushi Dina ta kafin ta ce, "I will love to." Miƙewa ta yi tsaye Jalila ɗin ta ce, "Come and have a look then." Miƙewa ita ma Dina ɗin ta tana mara mata baya zuwa inda tukunyar girkin take. Sosai ta mai da hankali gun abin da Jalila ke koya mata ɗin har suka kammala. Serving musu tai. Bayan kuma sun kammala girkin, suna cikin ci ne Saira ta faɗo kicin ɗin. Tsaye ta tare da riƙe ƙugunta tana kuma aika musu da wani irin mugun kallo. Murmushi Jalila ce ta ce, "Saira, ki ƙaraso mana ki zauna." Kallo ta ƙare mata sama da ƙasa kafin ta buɗe baki ta ce, "Me kike takama da shi ne? I was waiting for my lunch tun ɗazu only to find out kin ajiye wannan abar kuna cin abinci tare. Ina nawa ka son to? Ke ma dai kin san ba girki na iya ba ko, balle ki ce zan girka da kaina na ci. Idan ma kina tunanin akwai bayan da za su girka, su ba na cin nasu ne. Me amfanin ki? You know how to cook well. That means ke ce za ki dinga yi mana girki muna ci gaba ki ɗayan mu. Amma kuma wani irin salon renin wayo ne kika bullo da shi na hana ni abincin rana a gidan mijina? I can't believe you, Jalila." Shiru Jalila ce mata kamar wata mai tsoronta. Kallonta Dina take ganin ko za ta tanka mata, amma kuma bata yi hakan ba. Kenan ya tabbata tsoronta take ji da gasken. "You know what? Dole ne Ummi ta ji wannan maganar. No, please," cewar Jalila din tana miƙewa tsaye. Ta ƙaraso gurinta tare da dafa kafaɗin ta ce, "Ba sai maganar ya je gun Ummi ba. I'm sorry, I thought we are sisters now." And yarfar da hannun Jalila ɗin sai ta ce, "Sisters with who? Listen Jalila, ni fa kawai ina zama da ke ne kuma ina ɗan kula ki saboda I have no other choice. But that does not mean that ki dinga yi mini dukkanin abin da ranki ke so. Dan kawai an baki matsayin uwar gida ba shi ke nufin zaki man abin da ranki so ba. But ni ba hana ki abinci ba. Abincin ki yana nan a aji. Why don't you try to make some peace? Ko da na kwana ɗaya ne a tsakankaninmu. You always have a way of insulting me. Ko da abu bai kai ya kawo ba. Sannan baki da aiki a kullum sai ɗaura mai sharri a gun Ummi. Babu abin da ke a raina wanda ya wuce mu yi zaman lafiya tsakanina da ke. But ke, you always have a way da za ki ga kin ci mutunci na ko kuma kin yi abin da Ummi za ta dizga ni.
Kuma har da yadda da Ummi ke yi da ke ne a kullum shi ke ƙarfafa miki gwiwar ci gaba da halayenki. Why don't you understand cewa ni ba na son rigima? At least you should try to make some peace with me. Tunda har kika gane ni rigima ba abin da na kware a kai bane. Peace, ta faɗa tana kallon ta kafin ta ɗaura da faɗan, "I never learned what that was. Ban san shi ba, balle kuma na yi zaman shi da ke. Ke kishiya ta ce, which means I'm sharing a husband with you. How do you expect me to make peace with you then? Ban ɗau kishiya a matsayin abokiyar zaman lafiya ba. Sai dai kuma kash, you are so fucking cumbersome. Ba na so halayenki, ban so halayenki ya kasance a haka ba. Ba zan taɓa yin rigima da ke ba. Ina faɗa miki ne saboda kin fara kai ni bango. Ki yi ƙoƙarin gyara halayenki towards me, please." Murmushin gefen baki ta saki kafin ta ce, "Ai baki ma fara ganin komai ba. Tunda har da ni kike kishi, kaɗan kenan kika gani kuma daga cikin abubuwan da zan iya aikatawa. Sannan zan so a ce na tunzura ki na kai ki bango ɗin, sabida rigima cikin jinin jikina take. Ban san wani abu wai shi lumana ko kuma makamancinsa ba. Maganar da kika yi min yanzu, ki tabbatar shine sanadiyar buɗewar ƙofar duk wasu fitintunan da za su ci gaba da wakana tsakankaninmu nan gaba. You just wait and see. Muddin ina cikin gidan nan, dan ke da farin ciki kun yi hannun riga kenan. This is my promise to you." Tana faɗa haka ta fice a fusace daga kicin ɗin. Wasu irin zafafan hawaye ne suka saukowa Jalila a kunci, tana kuma bai inda Sarah ta bi da kallo. Juyawa ta ga Dina ɗin da ta zuba musu ido. Tun ɗazu tana kallon murmushi, tana kallo. Murmushi ta ɗan saki kafin ta zo ta ja kujera ta zauna. Ko kaɗan Dina ba ta yi mata magana akan rigimar tasu ba, sai ma wani shafin hirar da ta daban da ta buɗe, har sai da ta ga Jalila ɗin ta saki jikinta sosai kafin ta tashi ta tafi. Zaune yake gabansa ɗauke da system ɗinsa yana danna. Dina ɗin da ke kwance ta yi matashi da laps ɗinsa ne ta kira sunansa a hankali, "Abiyat." Rufe laptop ɗin yayi kafin ta tashi zaune tana kallon sa. Cikin kula yake kallon ta kafin ya ce, "Seems like akwai magana a bakin ki, tell me." "Abiyat, it is about Jalila." "What about her?" Ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta kafin ta ce, "Baka fahimci tana cikin damuwa ba?" Dan murmusa ya kafin ya ce, "Wai ni kullum ke nake gani ba wata ba. How dan zan san ma irin halin da take ciki?" Abin da ya faru tsakanin Jalila da Sarah ta kwashe ta faɗa masa kafin ta ɗaura da faɗin, You should talk to Yazid. He is their husband and I know ba zai rasa hanyar tackling ɗin issue ɗin ba. At least Jalila deserve to be loving. Cewan fa ce mun fatai mahaifinta da yayanta, ko ta je gidansu ma sun yi ta yaɓa mata bakar magana, suna kuma sanya ta bakin ciki. In other hand kuma, Yazid's mom tana kuma yarda da dukkanin abin da Sarah take faɗa mata akan Jalila ɗin. Ita kuma ba za ta so ji daga bakinta ba, sai ta hauta da faɗa, tana kuma gaya mata baƙaƙen maganganu. And Yazid in the other hand, sam shi ma baya nuna mata wani damuwa, iyakacin su gaisuwa ne kawai a tsakankanin su. Talk to him, please. I know yana jin maganar ka, sannan kuma zai ɗauki shawarar ka, kaji? Huci ya fi kan numfashinsa ne numfasa ya ce, "Alright, I will talk to him tunda hakan kike so. You happy?" Kai ta jinjina masa, nan ya rungumo ta jikinsa yana kuma fatin bayanta. A hankali ya ce, "Your wish is always my command, queen." Murmushi Dina ɗin ta kafin kuma ya ce mata, "Jibi za mu tafi honeymoon ɗinmu. I know za ki so yin nesa da nan for some times." Cike da farin cikin ta ta rungume shi tightly tana murmushi ta ce, "Allah ya kai mu." Agogon da ke manne jikin wall ɗin falon ya duba kafin kuma ya ce, "It is getting late, mu kwanta haka nan." Dagowa ce tana tashi tsaye, shi ma ɗaukar system ɗin tsaye ta yi gaba yana biye da ita. Canza kayanta ta yi ya zuwa silky doguwar rigar bacci kafin kuma ta nufi bathroom ta ɗauro alwala ta fito tare da nufar bed ta kwanta bayan ta tofe jikinta da addu'a. Shi ma Ziyad ɗin canza kayan saye ya zuwa brown jallabiya, ya ɗauro alwala kafin ya kashe musu hasken ɗakin. Ƙarasowa ya rage musu hasken side lamp ɗin kafin ya haye kan gadon yana kuma janyo ta a jikinsa. Hannunta ta ɗora akan nasa da ke manne a jikinta a cikinta, a haka har bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ya ji kamar ana hura masa iska mai tsananin zafi ko wanda ake kwarawa dukkanin jikinsa ruwan zafi. Tun yana iya daurewa har ya kasa, ya shige buɗe.
Ya shiga buɗe idanunsa da suka yi tsananin kaɗawa, yayin da zuciyarsa ke masa zafi da wani irin raɗaɗi haɗi da bugu tamkar zai faso ƙirjinsa ya fito. Buɗe idanunsa ke da wuya ga shigewar wani irin baƙin hayaƙi cikin jikinsa. Runtse idanu ya sakamakon wani irin zafi da zogi da ke ta ƙara sukar zuciyarsa haɗi da fatar jikinsa. Kama jikinsa da ya fara rawar sanyi yayi, yana jin kamar wanda ake yayyanka tsokokin jikinsa. A haka har ya faɗi ƙasa dafe da saitin zuciyarsa. Daga nan kuma duhu mai tsananin gaske ya mamaye masa idanu. Alarm ɗin ƙarfe 3 da ta saita a wayar ta ne ya fara ringing. Idanu ta buɗe tana janyo wayar daga kan bedside drawer tare da kuma kashe alarm ɗin. Zaune ta miƙe ta shiga karanto addu'ar tashi daga bacci kafin kuma ta kunna bedside lamp, tana maida dubanta gefen da yake kwanciya. Wayan ta gani, don haka maida dubantan ta yi ga inda suke sallah, nan ma dai bata gansa zaune ba. Miƙewa ta ta sako daga kan bed ɗin, ta shiga taka zuwa bakin ƙofa. Jin ƙofar ta yi a rufe, alamun dai ba a fita daga ɗakin ba. Wutar ɗakin ta kunna, take ɗakin ya gauraye da haske. Bathroom ta nufa tare da kuma buɗewa ta shige, sai dai ta yi duba dubanta. Sai da ta yi duba dubanta bata ga kowa a ciki ba. Tsoro ne ya fara kama ta, ko ina yayi shine tambayar da ta yi wa kanta. Takowa ta da niyyar zuwa ta duba closet room, ta ji ta yi tuntuɓe da abu, take ta faɗi ƙasa don san bata lura da shi ba. Ƙara ta ɗan saki sakamakon gashin da sakamakon goshinta da ya ɗan bugu, kafin kuma ta saurin mai da dubanta kan abin da ta tuntuɓe da shi ɗin. Ziyad ta gani kwance ba tare da ya kawo komai ranta ba. Ta rarrafa zuwa inda yake, hannayenta ta ɗaura kan ƙirjinsa, ta shiga girgiza shi tana kiran sunansa akan ya tashi su yi sallar nafila. Gani ta yi ko motsawa bai yi ba. "Afiyat," ta sake kira a hankali. "Afiyat, ka tashi mana," ta faɗa tana sake jijjiga shi. Ji ta yi ko dai wasa yake mata ne. Tashi ta yi ta ɗauko ruwan gora kafin kuma ta shiga yayyafa masa. Nan ma gani ta yi ko gezau bai yi ba. Dropping ruwan roba ta yana faɗi ƙasa kamun ta durƙusa da sauri tana manna kanta da ƙirjinsa tare da sauraron bugun zuciyarsa. A razana ta ɗago, zuciyarta na dukan tara tara. Sake mai da kanta ta yi don koda tana tunanin bata ji ba ne mai kyau. Nan ɗin ma dai the same thing ta sake ji. Ɗagowa ce da saurinta, idanunta na tara hawaye, ta shiga lalubar jikinsa. Hannunsa ta ɗaga tana kuma sauraron pulse ɗinsa. Sakin hannun ta yi da saurinta tana ja da baya kafin kuma ta shiga girgiza kanta cikin kukan da ke zuwan mata. Ta shiga faɗin, "No, no, this can't be. You can't be there." Bata ƙarasa ba ta sake rarrafawa da saurinta tana komawa gurin nasa tare da ɗago da kansa tana rungume shi a ƙirjinta. Fuskarsa ta shiga kallo kafin ta ce, "I know you are kidding me. I know you are not dead. Maybe you are sick. Yes, I know you must be sick. That is why you are unconscious," ta faɗa cikin kuma ta taɓa fuskarsa zuwa wuyansa da yake sanyi da ya sanyi babu alamar zazzaɓi. Kamar wacce aka tsikara ta miƙe da saurinta tana zuwa ta lalubo wayarsa kafin kuma cikin rawa hannu ta shiga neman lambar grandma. Kafa wayar ta yi a kunnenta lokacin da ya shiga ringing ɗin har ya katse bata ɗaga ba. Da haka ta sake dialing, sai kuma a karo na uku kafin ta ɗaga kiran. Ba tare da Dina ta jira cewar ta ba. Ta shiga faɗin, "Grandma, grandma, ki zo dan Allah, Abiyat ba shi lafiya. Dan Allah ki zo da wuri." Tana faɗa haka ta katse wayar da saurinta tana komawa gurinsa tare da tallafo kansa tana sake kiran sunansa, "Abiyat, dan Allah ka tashi, kada ka yi mini haka. You can't be dead now. Bai kamata ka tafi ka bar ni ba. I will be dummy without you, Abiyat. Dan Allah ka buɗe idanunka and talk to me. I beg you, Abiyat, please." Ta ƙarashe cikin kukanta sosai tana shafa fuskarsa. Bai fi da 5 minutes ba grandma ɗin ta ƙaraso kafin kuma ta shiga ƙwanƙwasa ƙofar tana kiran sunan Dina. Da sauri Dina da ke rungume da Ziyad ɗin ta tashi tana ƙarasa bakin ƙofar ta buɗe tare da riƙo grandma ɗin. Cikin kuka take faɗin, "Thank God you are here. Ina ta tashin sa tun ɗazu baya motsi, ban san ma me ya faru da shi ba." Hankali tashe grandma ɗin ta ƙarasa inda yake kwancen. Da sauri tana kallon sa, a hankali kuma ta shiga kiran sunansa, "Boy," tana shafo fuskarsa. Cikin kuka Dina ɗin ta ce, "He is not waking up. Tun ɗazu nake tashin sa amma baya motsi. I'm scared kada wani abin ne ya same shi." "He will be fine insha Allah. I know he will be fine. Ɗauko min waya na na kira Zazid."
Da sauri ta miƙe tana zuwa ta ɗau wayar ta wayarsa tare da miƙa grandma. Amsa ce kafin ta lalubo wayar Yazid ɗin ta shiga buga masa. Firgigit Sarah da wayar ke riƙe a hannunta ta yi lokacin da ya ɗau vibration. Ganin mai kiran sa ne ya tabbatar mata da cewa aikin ya tafi according to plan. Ta san Dina ce mai kiran. Murmushin gefen baki ta saki har kiran ya katse bata ɗaga ba. Wani kiran ta ga ya sake shigowa, shi ma har ya tsinke bata ɗaga ba. Kira na uku ta ga ya sake shigowa, don haka ta yi rejecting call ɗin. Har sau uku ana sake kira tana rejecting kafin ta rubuta text message da faɗin, "Stop disturbing, bro." Murmushi ta yi kafin kuma ta danna send button. Text take text ɗin ya tafi. Goge duk wani call log da kuma text ɗin ta yi yanda dai ba za a gane ta ɗau wayar ba, kafin kuma ta shiga setting ta yi disabling ɗin fingerprint ɗinta da ta sanya. Wayar ta ta ɗauka kafin kuma ta yi wa Sarauniya Hafiza text da "We did it, everything went according to plan," tare da kuma danna send button ya tafi. Lallaba ta zuwa ɗakin Yazid ɗin da ke bacci kamar ma wanda bai san inda kansa yake ba. Ta ajiye masa wayarsa tare da kuma ficewa cikin sauri. Wurin Hafiza kuwa murmushi ta saki bayan ta yi receiving text ɗin Saira. "So now let's see how you become the king. Muddin ina raye, only Yazid can be the king, no one else. You were my biggest problem, but now that I have get rid of you, I feel like the world is my hand." Ta ƙarshe cikin dariyar ran ta fari sol saboda ta gama da Ziyad. Sai dai waninsa kuma ba shi ba. Wanda ta ji nan da jibi sarki, kamar yadda Sarki Abdulhakim ya sanar da ita. Hakan ya sanya bata yi ƙasa a gwiwa ba ta aiwatar da shirinta bayan ta samu wani babban boka da ya ƙware gurin aikinsa. Dariya ce kafin ta ce, "Let's see who you surprise then, Your Highness. Idan baka yi surprising ɗinsa ba wurin naɗa su sarki, ni nan na yi surprising ɗinka da gawan ɗanka gobe da safe. So prepare to cry the tears of true remorse, Your Highness. Let's see who you give your throne to then," ta faɗa cikin gimtsewar fuska. Bangaren grandma kuwa mamaki ne ya cika su ganin abin da Yazid ya musu. Dina ce ta ce, "Grandma, ki kira Sadiq. I know you will be there. He will be here soon." Kallon ta grandma ce kafin ta ce, "Kafin Sadiq ya iso nan yanzu gari ya zai iya wayewa, saboda tsakanin gidansu da nan akwai nisa sosai." "But what do we do, Grandma? We have to save him kamun wani abu ya same shi," ta faɗa cikin kuka. Kallon Ziyad da baya ko motsi grandma ɗin ta sosai jikinta ya bala'in sanyi, don kuwa ba ta tunanin inda akwai rai tattare da shi. Ta san makiya sun yi nasara a kan shi ne. Sun koyar da kanta ta inda wasu hawaye masu zafi suka shiga zubo mata. A hankali ita ma ta fara sake shekar kuka ganin an gama mata da ɗan jikan nata wanda shi kaɗai ne yanzu gatanta a duniya. Cikin rawan murya Dina da ke kallon ta ce, "Grandma, me yasa ya kike kuka? Bai fa mutu ba, ba shi da lafiya ne kawai." Shiru grandma ɗin ta mata tana ci gaba da kukanta. "Grandma," ta sake faɗa, wasu hawayen na sake biyo kuncinta. Kallon Ziyad ɗin take yi, ta yaya ma za a ce ya mutu? Yes, ta san Allah ne mai rayawa da kuma kashewa a duk sanda ya so. Wata yaya za a ce Abiyat ɗinta ya mutu? Ta san bai mutu ba, wani abin kawai maƙiyansu ne suka yi masa. "Grandma, dan Allah mu kai shi asibiti a duba shi, ko wani abin ne ya same shi da baya motsi," ta faɗa cikin kuka tana kallon grandma ɗin. Goge hawaye grandma ɗin ce kafin kuma ta ce, "Bari na je waje na kira waɗannan masu gadin su zo mu kai su asibitin," ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Kallon Ziyad ta yi ta ce, "Insha Allah you will be fine, no harm can come to you." Sosai Dina ke kuka a gaban gawan Ziyad da aka yi masa shirin makwancinsa ne kaɗai ya rage a kaisa. Sosai fadar da ya ɗauki shiru, kukanta kaɗai ake ji. Yazid ne ya faɗo cikin fadar tamkar wanda ake korarsa. Turus ya ja ya tsaya yana kallon ɗan uwansa da ke sanyi cikin sutura irin ta matattu. Idan kowa a wannan gurin ya yi ja sosai, alamun dai sun sha kuka. Especially Hafiza da Saira da nasu kukan ya kasance na munafinci ne. Grandma kuwa sabbin sobbing kawai take yi, yayin da mai martaba shi ma ya kasa barin kan gawar ɗan nasa. Da ka gansa kasan yana cikin shock da kuma ɗimuwa, ko kukan ma ya kasa yi. Ɗaya daga cikin ministocin ne ya ƙaraso gurin a hankali ya ce, "Ya kamata a kai Yarima Ziyad makwancinsa haka nan kuma, tunda dai har an yi sallah azahar ɗin." A tsawace Dina ɗin ta ce, "No, babu wanda zai taɓa shi. I know bai mutu ba.
Ku ɗan dakata zuwa anjima kaɗan, ni na san zai farka, amma yanzu kan bai mutu ba, ta faɗa cikin rungume shi. Shiru kawai mutumin yayi, yana kuma ɗan ja da baya cikin sanyin jiki. Cire audugar da ke hancin Sadina ɗin ta tana jefarwa tare da faɗin, "Idan ma yana raye, ta yaya za mu sani da wannan abin a hancinsa? I know he is not dead, doguwar suma ce kawai yayi." Grandma ce ta katse ta da faɗin, "What are you doing, Dina? Likitoci sun tabbatar mana da cewa boy baya, they are lies. Babu abin da suka iya, ni mijina bai mutu ba. Mun dan jira, mu dan jira zuwa anjima kaɗan, za ku ga ya tashi." Shiru grandma ɗin ta mata, tausayinta ne ya kama ta. Ita kanta jurewa kawai take yi, amma dai abin da duba. Cikin dusashewar murya sarki ya ce, "A zo a kai shi." Dagowa Dina ce tana kallon su kafin ta shiga nodding kanta tana kare shi daga mutanen da ke zuwa da niyyar su ɗauke shi ɗin. "No, no, no, please, kada ku tafi da shi, bai mutu ba. Dan Allah ku kyale ni, wallahi bai mutu ba. Babu ta yanda za a yi a ce ya mutu. Let go of me." Ta faɗa tana kwance daga hannun, tana kwana kwacewa daga hannun waɗanda suke rike ta ɗin, ta bi bayan su da gudu. Da sauri Yazid ya taro ta. Fisge hannunta ta daga rukon da ya mata ɗin, cikin ɓacin rai kuma take faɗin, "Let go of my hand. You are happy now, aren't you? I know ka fi kowa murna da mutuwarsa. Tot na san bai mutu ba ɗin. Duk soyayyar nan da kake nuna masa ba na tsakani da Allah ba ne. Ashe kana ɗaya daga cikin maƙiyansa masu son ganin bayansa." "Dina!" Grandma ɗin ta katse ta. Ba tare da Dina ta yi shiru ba ta ci gaba da faɗin, "Don't stop me, grandma. You saw it. Ai ke ma kin san abin da ya aikata. Da a ce ya yi responding a wannan lokacin da maybe Allah ya taimake mu mu iya ceto rayuwarsa. But what did he do? Ya nuna cewa bai damu da ɗan uwan nasa ba, sannan dukkanin wata soyayya da yake yi masa was all fake." "Stop it now," cewar Hafiza cikin tsawa tana karasuwa inda suke kafin kuma ta ɗaura da faɗin, "How dare you accuse Yazid of your husband's death? Wa ya baki guts ɗin yi masa magana ma irin such a manner? Ki kiyaye harshen ki or else." Ba tare da tsoron komai ba ta ce, "Or else what? What will you do? Ni ma kashe ni za ku yi? Well then, why don't you just go ahead? Saboda na tabbata ni ce next target ɗinku. But I will make sure that kun girbi dukkanin wani abin da kuka shuka. Ran Abiyat ɗina ba zai taɓa tafiya a banza ba. You must all pay a heavy price for this death. This is my promise to you. I will make sure you all regret it." A tsawace Hafiza ɗin ta ce, "Take this mad girl out of my sight. Akan mijinki aka fara mutuwa ne ko kuwa? Mijinki ya mutu ne ba tare da an gano abin da ya sila mutuwarsa ba. Hakan na nufin kuma lokacinsa ne yayi. No, no one is to be blamed for this death. You are all to be blamed. You monsters. You will all regret this, I promise. Watch your tongue, Dina. Ashe haka kike, baki da tarbiyya? Ummi need to be respected." Katse Sarah ta yi da faɗin, "This woman here means nothing to me da har zan yi respecting ɗinta. She is nothing but a devil." "Dina!" Grandma ta kira ta, tana kuma zuwa ta ja hannunta suka fara tafiya. Duk da haka bakin Dina ɗin bai rufu ba, take take faɗin, "I know you are all behind of this and I will make sure kuma you all regret it. She is totally out of her mind. How dare her," cewar Hafiza. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.